Wannan ita ce muhadara ta ta farko da zan gabatar a garin Abuja. A sanadiyar ɗan uwa Asadul Islam, Asadus Sunna. Mutum mai gwagwarmaya kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ayyuka da muke na yaɗa da'awa da manufar sunna, muna roƙon Allah ya ba mu ikon yi da ikhlasi da kuma neman yardarsa. Yana da kyau duk wanda aka ce shi Ahlus sunna ne ya san cewa to tafarkin manzon Allah fa yake bi. Kuma sunna tana buƙatar jagoranci na ikhlasi wajen yaɗa ta. Dan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Sannan Allah ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Karkashin ahsanu amala, Ibn Mubarak yake cewa sai aiki ya zamanto an yi da ikhlasi kuma ya dace da sunna. Maudu'in wannan lacca tamu ta yau shine bambancin da ke tsakanin malaman sunna da malaman bid'a. Ai bambancin a fili yake tsakanin farin wata da duhun dare. Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Idan an ce ma bambancin da yake tsakaninsu, wannan yana kira ne zuwa ga tauhidi tsantsa, cewa a bauta wa Allah shi kadai. Wannan kuma zai ka iya zuwa ya buɗe ƙasa ya maka ramli, ya gaya ma mai gobe kasuwancinka za ka yi nasara ko ba za ka yi nasara ba. Kaga bambanci ya fito ko bai fito ba? Tauhidi shine abin da aka karantar da mu, shine abin da manzon Allah ya zo ya gina al'umma akai, kai shine abin da annaba suka karantar gaba ɗaya. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Da annaba babu abin da suka zo suka tabbatar sai tauhidi da aqida, cewa abauta wa Allah ɗaya. Shine abin da muka samu a Qur'ani, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk abin da Allah zai tambaya shine a ilahun ma Allah, akwai wani Allah ne tare da Allah? Babu. Sannan abin da ahal malaman sunna za su dora ka akai shine in zaka roki Allah, roki Allah. In zaka nemi taimako, taimaki neman taimakon Allah. Tun daga suratul Fatiha cewa kai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Su kuma za su nuna ma a za a iya istigasar wani Allah, domin yana daga cikin aqidar da yawa daga cikin su shine ko faɗuwa za ka yi kace Inyas. Shirka ne ko ba shirka ba ne? Idan masifa ta samu mutum, me ya kamata ya ce? Inna lillahi. To shine bambancin malaman sunna da malaman bid'a. Malaman sunna za su sada ka zuwa ga koma ga Allah, malaman bid'a kuma za su haɗa ka da ɗan adam. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Sai ya ce me? Wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma malamin bid'a bil aks, ba zai ɗora ka direct zuwa ga wannan ba. Malaman sunna bambancin su da na bid'a shine duk abin da za su koya ma daga sanin Allah sai su ce ma na biyu shine manzon Allah. Duk wanda ya san karantawa Ahlus sunna akan haka ta ginu. Da zarar ya ce maka Allah, zai ce maka sannan manzon Allah. To wannan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da duk ake zagi, zai ka ɗauki mafi karantar littafinsa da ake cewa Usulus Salasa, da zai ta'arifin ilimi gaba ɗaya, definition na ilimi, sai ce al-ilmu huwa ma'rifatullah, sai ce me? Wa ma'rifatu nabihi. Ilimi shine sanin Allah, sanin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe bambancin da yake tsakanin yanzu duk sauran gidan da kaje kaga hoton wani mutum, kaga kuttun ƙasa, kaga wani baƙin allo baƙi ko fari an kara wuta, an sa sunan wance da wani, ana gasawa, ana haɗa soyayya ta zafi. To sauran ahalin sunna ne? A wani sauro ake wannan? Ashe kuma kun san bambancin, dan me za mu yi lacca? Kowa sai ya tashi ya tafiyarsa. Kun ƙara laccar da kanku. Amma idan ka zo kaga an ce haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, a ina ake wannan? Sunna. Mutane ba wai ganewa ne musu ba. Yanzu idan kaga wani boka yana bokanci, daga ina yake?
Idan ka gone yana cewa ayi tauhid, ashhadu an la ilaha illa, daga ina ne? To ai an gama laccar. Dan kusan babbancin. Wallahi an gama laccar. Abinda ake so mutane su zo mu waye mu gane duk rigimar da zaka yi da ɗan ɗariƙa akan abu biyu ne. Ka ce sai an ce Allah ɗaya ne tal, na biyu kuma annabi ake fifitawa sama da kowa. Mu ahli sunna babban rigimar mu kenan. Annabi Muhammad ya fi kowa, ko akwai sama da shi? Annabi Muhammad shine ƙololuwa. Mu rigimar da muke shine sahabbai ba su kai annabi Muhammad ba. Annabawan duk da Allah ya turo ba su kai annabi Muhammad ba. To yaushe zaka ce mana shehunka yayi daidai da annabi kuma mu kwanta ba za mu yi rigima da kai ba? Ai dole mu yi rigima da kai, dole mu ƙaryata ka, dole mu ce kana kan bata, kana kan rigima, dole mu dawo da kai, muna ƙoƙarin jan ka kar ka faɗa wuta, kai kuma kana yaƙi da mu. Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun da ya duniya ya gina ta akan tsari biyu. Akwai wanda yake akan shiriya, akwai wanda yake kan bata. Annabi Adam akan me yake? Shiriya. Shaidan fa? To haka ne. Annabi Musa akan me yake? Fir'auna fa? Haka yake. Tun da Allah ya duniya haka ne. Akwai aljanna, akwai me? Wuta. Akwai ahlus sunna, akwai me? Akwai masu tauhidi, akwai masu me? To haka yake. Musulmi, Kirista. Dole Allah abubuwa kuma dole ƙwaya ɗaya ne addinin Allah, babu guda biyu. Inna dina inda Allahi ƙwaya ɗaya ne, babu guda biyu. Tunda Allah ya duniya haka yi, akwai wanda suke kan shari'a, akwai wanda suke kan bata. Ko da aka turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya bi shi, ya sami yabo a Qur'ani. Amma Abu Jahal fa da Abu Lahab fa ba su bi annabi ba. Kaga wayancan da suka bi manzon Allah shiryayyu ne, wanda suka taɓe ga barin manzon Allah halakaku ne. Tabbat yada Abi Lahabin ma agana anhu maluhu sayasla naran za. Amma ka gani, to ashe dole al'umma yau suna da kishirwar a nuna musu wacce ɗariƙa ce wai daidai ne. Saboda dole dai akwai tijjaniyan nan ko babu? Akwai ƙadiriyan nan, akwai sunna. Wai wacce ce annabi yayi? Tambayar ku nake in uwa, kar ku shiru. Akwai tijjaniya ta shehuwa, akwai ƙadiriya ta shehuwa, akwai sunnar manzon Allah. To tsakaninku da Allah na tambaye ku, wacce ce wacce Allah ya sani da manzansa? Amma duk fa akan wannan ake faɗa da mu da zagin mu da za ku ji an yi an ce mu ƴaƴan shegu ne. Ka san mu tuntuna an ce mu ƴaƴan shegu ne ma ba mu da iyaye. Wallahi an riga an faɗi wannan, an ce mu ba, musamman ni da Dr. Idris Dutsen Tanshi, wannan an daɗe da yaɗawa mu ƴaƴan zina ne. Wani ma kwanan da ya darasi a Adamawa ya ce ai ƴaƴan zina ne mu na cikin gida, saboda na ce babana na raye, babata na raye. Sai aka ce to ai dama akwai shegun cikin gida. Kaga ya leƙa ya gano. Subhanallah. Dan bidiya in ba to wannan yana daga cikin bambancin malaman sunna da malaman bidiya. Malamin sunna duk bala'i ba zai ma sharri ba, ba zai wani kage ba, amma malamin bidiya zai iya ƙarya duk girman sa, zai iya kage duk ƙaryan duk girman sa, sannan zaka kan shi khafifud dimag, yana da raunin hankali. Amma abinda zamu yau, wata lacca zamu yi wacce take kowa ma zai iya yin lacca cikin sauƙi, zamu dinga warware masail din. Yanzu sai da na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, abokin annabi ne, sirikin annabi ne, sahabin annabi ne, shi ake cewa siddiqul umma. Manzo Allah ya ce wa sayyidina Umar, ba za ku ƙyale min abokina ba? Ya ce dukkaninku da na zo da musulunci kuka ce ƙarya nake. Ya ce Abubakar ne bai wata wata ba, ya ce ka zo da gaskiya. Sayyidina Abubakar ya taɓa mulidi? Ya taɓa wazifa? Ya san dalailul khairati? Ya san salatul fati? Akwai wani ɗan aljanna bayan annabawa kamar sayyidina Abubakar? Ahlus sunna da ko dan bid'a? To shine malamin sunna na farko in ka ɗauke annabi. To kun ji malaman mu kenan. Sayyidina Abubakar shine malamin sunna na farko in ka ɗauke annabawa, wanda sahabbai gaba ɗaya wurinsa suka raja'a. Har sayyidina Abubakar ya gama da'awarsa bayan wafatin manzon Allah, ya gama kiransa zuwa ga addinin Allah, Daidai da rana ɗaya bai taɓa kira zuwa a zo a haɗa a murnar ranar zagayowar haihuwar Annabi maulidi ba. Yau ni ban yi ba ka zage ni, sai na Abubakar da bai ba fa za ka zage shi? Ashe sai na Abubakar ya tsaya akan addini na asali, mu ma kuma za mu tsaya akan addini na me? Irin wanda sayyidina Abubakar ya ba, irin wanda shehunan ku suke yi ba. Kun gane bambancin malaman sunna da malaman bid'a? Sayyidina Abubakar abokin Annabi ne a halin tafiye-tafiyensa gaba ɗaya. Haka abokin Annabi ne a zaman gida, koyaushe suna tare. Kai ta kai ta kawo alaƙar Abubakar, sayyidina Abubakar da manzon Allah ta kai Annabi yana iya kwanciya akan cinyar sayyidina Abubakar ya fulo da ita. Kaga ƙawance ya kai ƙawance. Annabi ya kwanta akan cinyarsa ya fulo da ita. Ƙawance ya kai ne, ya kai ƙawance. Amma sai na Abubakar ya sai da ya gaya duniya ya ce ba zan taɓa canja abin da Annabi ya canja ba. Haka ya gaya sai na Umar ya ce duk abin da Annabi ya ban mu akai to muna kai, ba za mu canja ba. To yau sai mu canja? Malamin farko fa kenan shine sayyidina Abubakar. In ka ɗauki Annabi da ya karantar da su, ya ce ba zai canja daga makarantar Annabi yanda take da siffarta ba. Sayyidina Abubakar ya yi wafati hijira Annabi tana da shekara 13 ya bar duniya. Hijira tana da shekara 13 sayyidina Abubakar ya bar duniya. Shine kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai yi bid'a ba, bai yi maulidi ba. Kun san menene? Babu wanda ya kai sayyidina Abubakar sanin nasaba. Malami ne na lissafi sayyidina Abubakar. Ya san nasaba cewa idan ya ga wani wani zai ce wane ne jikan wane dan wane ne wane ne nasabarsa zuwa ga kaza, kuma ya san lissafi. Kuma sahabbai suka yi masa shaida, ka je ka duba tarihul khulafa, suka ce ya fi kowa sanin manzon Allah, kuma sun yadda cewa ya fi kowa sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammad bin Salih al-Usaimin yana cewa da sayyidina Abubakar ya daɗe a duniya da sai hadisansa sun ɗara na kowa yawa, amma sai dai bai daɗe ba dan ya rasu bayan hijirar Annabi da shekara 13 ne. Mu dawo Mu'az bin Jabal al-Ansari, wanda ake cewa a'lamun nas bil halali wal haram. Mu'az bin wa hafizun Qur'ani ne. Sahabbai Annabi yana masa wannan laƙabin, duk sahabbai sun yarda da wannan. Mu'az bin Jabal shine a'lamun nas bil halali wal haram. Ya fi kowa sanin wannan abin ya halatta ko wannan abin haramun ne. Inda maulidi halal ne zai yi ko ba zai ba? Yanzu tun da bai yi maulidi ba yana ɓangaren me? Haramun. To me abin jayayya? Wannan fa ba ni ba ne ba. Lokacin da addini Qur'ani da duminsa, su ne farko farko wanda suka haddace Qur'ani, almajirin manzon Allah ne. Sahabbai gaba ɗaya sun yarda shine a'lamun nas bil halali wal haram. In wannan abin halal ne sun yafi kowa sani, in wannan abin haramun ne yafi kowa sani. Sun san fiqhun hadith, sun san sira ta hadisi, sun san fiqhun Qur'ani, sun san mai tafsirin Qur'ani. Amma a duk faɗin ilimin sa na Qur'ani, tare da ana ce masa Mu'az ibn Jabal a'lamun nas bil halal wal haram, bai gano ayar maulidi ba. Sai kawai yau wani ɗan bid'a mai rikitacciyar ƙwaƙwalwa sai zo ya ce ma ai ya gano waccan ayar maulidi take nufi, abin da wanda ya fi kowa sanin halal da haram shi kuma bai gano ba. Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Mun gane wannan? To wannan Mu'az ibn Jabal ya rasu hijira Annabi tana da shekara 18. Har ya bar duniya, har ya fatawa, har ya ba da ilimi, har ya karantar da hadisi fikihu, bai gano halaccin maulidi ba, ya mutu shi ma bai ba. Ga Ubay bin Ka'ab, shi ma hafizin Qur'ani ne, al-Ansari, mutumin Madina. Abinda sahabbai suke ce masa aqra'us sahaba, a cikin sahabbai yana daga cikin makaranta hafizan Qur'ani na gaske, har ma cewa suke aqra'us sahaba alal itlaq. In aka yi itlaqi aka game sahabbai ba a san wanda ya kai shi qira'a ba. Ya rasu hijira Annabi tana da shekara 22. A duk qira'arsa, a duk karatunsa, a duk karantarwarsa, Ubay bin Ka'ab bai gano inda ya kamata a yi maulidi ba. Da ya gano za su ha'inci al'umma, domin zuciyarsa ta fi kowace kyau.
Amma bai fahimto maulidi ba. Kuma na tabbatar muku da ya fahimto shi a Qur'ani zai bayyana mutane ko ba zai bayyana ba? Zai bayyana. To mu dawo na uku, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, allazi yufarriqu bayna al-haqq wal batil. Shi ba alkunyar sama kenan, mai rarrabe tsakanin gaskiya da me da ƙarya. Kuma la yakhafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron kowa. Sai da na Umar ne da ya musulunta ya zo gaban Annabi ya ce alasna alal haqq, manzo Allah ka gaya mana ba mu ne akan gaskiya ba. To kawai a fita ayi addini ba za a ji tsoron kowa ba. Sai da na Umar kenan, wanda wata rana ya zo Annabi ana zazzaune, ga mata suna kada dindifa, sai suka ɗauki ƙoransu suka koma ɗakuna. Sai ya ce, sai sayyidina Abubakar ya dariya, Annabi ya dariya. Ya ce dariya me kuke? Ya ce ai mata ne suka ganka da ka taho, kun san shi kamar ɓauna haka yake wajen ƙarfi da tafiya baya wasa. Sai suka tsorata suka gudu. Sai ya ce ku dawo, wannan ba daidai ba ne, ga Abubakar, ga Annabi, ga Abubakar, ba ku fasa abin da kuke ba sai kun ganni, wannan ba daidai kuka yi ba. Sai Annabi ya ce ihi ya ibn al-Khattab, saurara ka ji ya kai ɗan Khattab, ba haka ba ne. Annabi ya wata magana mai tsada, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, shine Allah. Ya ce ya ibn al-Khattab, ma laqiyaka ash-shaytanu salika al-fajj illa salaka fajjan ghayra fajjik. Ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba za ka bi wannan hanyar kana tafiya shaytan ya taho ba sai ya gudu ya ƙyale ma hanyar, dan ba za ku iya haɗa hanya ba. Ku gaya min tsakaninku da Allah, sai na Umar ya taɓa maulidi? Ya san maulidi? Ko ɗan Tijjaniya ne? Ko ɗan Kadiriya ne? Ko ɗan Kashifandiya ne? Ko ya yi Arusiya? Duk bai san su ba. Me ya rayu akan iya sunnan manzon Allah? A rayuwarsu sanda suke raye fa, sunayen waɗannan da na ambata yanzu babu su kwata-kwata a duniya. Sunnar Annabi ya tsantsa, ya tsaya a kanta, kuma aka ce shaidan bai isa ya haɗa hanya da shi ba. Ku fahimta fa ƴan uwa. To yau kuma wani sai ya zo ya ce muku wai abin da ya fahimta a ɗariƙarsa shine addini, ba wanda waɗannan suka rayu ba. To mutumin da aka ce masa al-Faruq allazi yufarriqu bainal haqqi wal batil, wanda ake ce masa la yakhafu fillahi lawmata la'im, da ya gano maulidi akwai wanda ya san duk duniya hana shi. Kun gane bambancin malaman sunna da malaman bid'a? Shi sa nace yau laccar mai sauƙi ce, kowa zai iya fahimtar ta. To Sayyidina Umar bai ba, bai kuma taba umarni ai ba, bal ma sai maganganun da suke inkari kar a sake ai bid'a. Sayyidina Umar matsayinsa a wajen sahabbai yana daga cikin wanda suka fi kowa ba da fatawa, ya fi kusan kowa ba da fatawar addini, kaza ya daidai ne, kaza ya halatta, amma da rana ɗaya babu fatawarsa akan halaccin maulidi. To ashe me bambancin malaman sunna da malaman bid'a? Malaman sunna suna tsayawa ne a ƙarƙashin faɗin Allah da faɗin manzon Allah. Malaman bid'a kuma suna ƙarowa sai su shigar da wani abu a cikin addini kuma su raɗa masa suna. To duk wanda ya ɗebo wani abu ya shigar da shi cikin addini ya raɗa masa suna, wannan lalata wa mutane addini zai. Wanda ya tsaya akan abin da Annabi ya tsaya, to wannan shine yake neman maslaha a cikin addini. Dalili, Annabi ya fi ka hankali. Ma dalla sahibukum wa ma gawa, wahayi ake masa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Allah malamin manzon Allah ne. Wasu malaman tafsirin sun faɗa haka, suka dawo ayat suratul Rahman suka fassara, suka ce Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Ar-Rahman sai me a gaba? Allama al-Qur'an. Wa aka koyar? Waye Ar-Rahman? Allama al-Qur'an, ya karantar da Qur'ani. Waye? Khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Da yawa akwai malaman sunna sun tafi a wannan ayar suka ce Allah malamin Annabi ne. To ka kalli Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Waye kai Allah gaskiyar zance? Babu. To shi ya karantar da Annabi abin da yake so a yi.
Shi sa ba za su taɓa son Ibn Taymiyyah ba. Dan da ya zo ta'arifin ibada ya ce huwa ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Haka ba za su taɓa son shi ba. Sai taskace ya ce ibada shine gamamman addini ko kuma suna da ya shafi addini na duk abin da Allah yake so ya kuma zaɓa ya buga masa stamping na daga ƙauli furuci, sai Allah ya yarda da shi, ya kuma ce shi yake so a mazaunin addini. Ni wala atu'allimuna Allah bidinikum, ku ne za ku gaya wa Allah addinin da za ku, ko Allah ne zai gaya muku ga yadda za ku? Allah ne zai koya mana addini ta hanyar manzon Allah ya karantar da shi. To wannan ne dalilin da yasa zaka ga cewa ahli sunna sun ce sai dai a tsaya akan tsarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a duk fatawoyin Sayyidina Umar ba mu taba jin ranar da ya ba da fatawar halaccin biya ba. Mu dawo na biyar, shine Abu Darda, wanda ake cewa Uwaimil Al-Ansari. Shi lakabin sama a wajen malamai gaba ɗaya sahabbai cewa suke hakimu hadhihi al-umma. Abu Darda Uwaimir mai hikima a cikin al'ummar manzon Allah. Kaga dai idan dan bid'a yana ganin hikima ce ya gano wanda wani da bai gano ba, ya kai Abu Darda hikima? To kai hikimar kama dodaddiyar hikima ce. Ga wannan hikimar su daga Qur'ani suka samo ta, hikimar su daga sunnar Manzon Allah suka samo ta. Amma mun taba jin rana ɗaya da ya kirkiri wata wazifa tasa, ko ya kirkiri wani salati nasa, ko ya kirkiri maulidi ya ce ayi saboda ƙarfin hikimar nan da sahabbai suka ittifaki Allah ya bashi? Duk hikimar wani malami da aka yi zai kai wa'annan? Ba zai kai su hikima ba. Sayyidina Umar ya rasu hijira Annabi tana da shekara 23. Abu Darda ya rasu hijira Annabi tana da shekara 32. To wa ma'a hikimatihi wa ghazarati ilmihi, tare da hikimar da yake da ita da yalwar iliminsa, lam yaf'al al-maulid, bai aikata maulidi ba. Kaga ashe hikimar Abu Darda shine a tsaya inda Annabi ya tsaye da mutane, a yi addini yanda Annabi ya koya wa mai. To wannan shine cikakkiyar hikima. In kana neman dolanci da gidadanci shine mutum ya kirkiri wani abu daga gare shi ya ɗauka wai daidai yake wa Allah. Kaji haka wani bai faɗa a Kano, ya ce ko Annabi ne ya ce kar mu maulidi, ya ce wallahi sai mun yi. Dala wannan yana da hikima? Haka ya faɗa Murana, ya ce ko Annabi ne ya ce wai alhurmatu aula min at-ta'a, kaji jahili. Wai alhurmatu aula min at-ta'a, ko Annabi ne ya ce kar mi maulidi, wallahi sai mun yi. To za ku dan Allah tambayar da zan muku a nan, to ina girmama annaba nan? To shine bambancin malaman bid'a da malaman me? Malamin sunna in Annabi ya ce a tsaya, tsayawa yake. Suka ce Sayyidina Umar kana waqafan inda kitabillah, duk inda Qur'ani ya ce tsaya, tsayawa ake. Wani daga cikin magabata, ina jin Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Abbas, cikin biyu, ya ce da zarar kana mumini kaji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce tsaya cak, domin za a baka umarni ne ko a hana ka. Idan umarni ne je ka zartar, idan hani ne sai ka hannu. To wannan shine ka'idar Ahlus sunna. Ka gani? Kar ka ce wai kai kana da wani hankali, baka da wata hikima, balidi ne kai tsantsa. Daga zarar da ka gano sai ka kirkiro wani abu ka yi insha'insa cikin, to da Allah ka ajiye, kai ka tashi daga masu hankali. Lafiyayyen hankali yana tsayawa ne inda Allah da manzansa suka tsaye da mutane. Ina ba ta an gane wannan. To mun ce yana da hikima ko ba ka muka ce ba? Ai ita kanta hikima ma wahayi ce. Ai baka da hikima da zaka kirkiro wani abu a sabo. Tikewar hikima shine mai ka tsaya akan sunnar manzo Allah, domin an kira ta da hikima din. In gane wannan ko? Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Menene alhikma? As-sunna. Ashe hikima ta tsaya a wajen me? Sunnar Manzon Allah. Ina ba ta an gane. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim, sai ya ce me? Min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Da suna cikin bata. Ashe Qur'ani da ya zo da hikima shine sunnan manzon Allah, sai suka fita daga cikin me? Bata, suka dawo kan me? Shari'a. To ko yanzu idan kai riko da hikima, kai riko da Qur'ani, kai riko da wannan hikima din sunnan manzon Allah, to kai ne akan shari'a. Wanda ya bata kuma ya halaka. Allah ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah ne yake ba da hikima zuwa ga mai wanda ya so. Ya ce waman utiya wa menene hikimata waman yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wanda da aka bawa hikima an bashi alkhairi mai yawa. Ma'ana duk wanda ya san sunnan manzon Allah ya tsaya akan ta ya aiki da ita, an bashi alkhairi mai yawan da baya karewa. To malamai da dama sun yi bayanin menene ma hikima. Alhikimatu hiya ma'rifatul haqqi wal amalu bihi. Abinda ake cewa hikima shine mutum ya san gaskiya kuma ya aiki da gaskiya. Ya san me? Ya san gaskiya ya aiki da ita, to wannan mai hikima ne. Amma idan ka san gaskiya ka ƙi yin aiki da ita, ka zama mai jaki. Ko ba ka ba ne ba? To ashe yanzu 'yan bid'a da suka san ga gaskiyan nan ita ce a tsaya akan rayuwar manzon Allah da sahabbai, sai suka ƙi aiki da ita, suna da hankali? Ba hankali. Mai hankali zai tsaya inda manzon Allah ya tsaya. Wai ma mu yi tambaya, wai me yasa ba za a tsaya a iya abin da annabi ya tsaye da mutane ba? Me yasa? Tambaya nake, waye zai gaya mu? Saboda annabi bai isa ba ne? Ko saboda akwai wanda ya fi annabi? To bari ku ji tambayar guda biyu ce zan ina tura ta zuwa gare su 'yan bid'a. A fahimtar da muka yi, duk wanda ya ce ba zai tsaya addini inda annabi ya tsaye da shi ba, abu biyu yake da'awa. Na farko, annabi bai isa ba. Sannan yana da'awar akwai wanda ya fi annabi, zai zo da abin da annabi bai zo da shi ba. Kun gane bambancin malaman sunna da na bid'a? To duk wanda ya tsaya iya abin da annabi ya ajiye mutane, to yana ganin cewa fa ba wanda ya isa ya zo da abin da annabin ya zo da shi ne. Shine rigimar mu. Wallahi duk duniya babu littafin da ya fi Qur'ani. Ko akwai? La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk duniya ba magana da ta kai ta manzon Allah tsada. Bukhari, Muslim, Turmuzi, Sunan Maja, Ibn Majah, Sunan Turmuzi, Nisa'i, duk kutubu sitta ɗin nan, duk duniya babu littattafan da suka kai su. Amma duk abin da wani zai zo ya rubuta da hannunsa, ka je ka rubuta Jawahirul ma'aninka, ka je ka rubuta shirbucinka, wannan duk ajiye malam. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wannan kawai shine akan su. Amma aslan shine kowannen mu ya sani babu abin da ya kai Qur'ani, babu abin da ya kai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhikmatu suka ce hiya ma'rifatul haqqi wal amal bihi wal isabatu lil haqqi bil qawli wal fi'li, wa hadha la yakunu illa bi fahmi al qur'ani was sunnah. Haka malamai suka ce abin da ake cewa hikima shine mutum ya san gaskiya, ya yi aiki da gaskiya, ya kuma dace da furta gaskiya, ya dace da me? Furta gaskiya da kuma aikata gaskiya. Wa haza la yakun, wannan ba zai iya tabbata a wajen mutum ba illa bi fahmil qur'an, har sai ya fahimci me? Qur'ani da me? Sunna. Wannan abubuwan guda biyu fahimtar su shi zai sa duk wanda kaga baya kan kitabu wa sunna, wallahi bai fahimce su ba ne ba. Amma wanda ya fahimci Qur'ani da sunna baya buƙatar ra'ayin wani, baya buƙatar maganar wani, baya buƙatar wani ya zo ya canja shi daga kan tsarin kitabu wa sunna. Yanzu tambaya ta gaba, idan muka yi riko da Qur'ani muka yi riko da sunna, za mu halaka? To za mu ci gaba ko ba za mu ci gaba ba? Idan yanzu duk musulman Najeriya suka ce to mun dawo kan kitabu wa sunna, da Allah ci gaba za a yi ko ci ba za a yi? To me yasa ba za a ci ba a san ci gaba? Kowa ya ce a yanzu mu duk mun daina ma rigimar da ake, duk an zubar an daina faɗa, a zuwa yi abu ɗaya, a koma Qur'ani a game Allah ya ce a yi riko da shi. Allah ce ai wa atasimu bi hablillahi wala ne ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu.
Menene ila Allah Qur'an? Me ila Rasul? Me sunna? Wannan muka sani a Qur'ani? Akwai na uku? To dan Allah ma me abin rigima? Mu dawo mu riƙe Qur'ani kawai da sunna ishe mu. Ko bai isa ba? Akwai wani abu da babu a Qur'ani da sunna? To sai ka fita waje? Kaga wahala ne kenan. Kuma Qur'ani ɗin nan ya fi sauƙin aikatawa sama da abin da ake koya maka a cikin bid'a. Ku gane wani abu, duk tsarin bid'a wallahi hauka ne. In ka kalli abin, ka kalli manzon Allah, zaka ga bai dace da addininsa ba. In ba ku misali, ka ɗauki zikirin anfasu. Kawai Allah Allah Allah. Ayyukan Allahu Allah akbar wa tattaro annabi ya haka. Akwai hankali a nan? Wahayi ne zai zo da wannan kuka? Ya zai zo da wannan abu? Da ya gaya ma tsuntsaye suna zikiri, tusabbihu lahu samawati wal ardu ko wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum. To kaga ashe akwai tasbihun ka, akwai tasbihahum. Tasbihin tsuntsu zai zama na mutum? To wanne manzo Allah ya koyar? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. In an ce ma wannan zikirin annabi ne, zaka yadda ko ba zaka yadda ba? Amma kaga mutum wai babba yana tsalle, yana durowa, yana shine bambancin malaman sunna da malaman bid'a. Duk wanda kaga yana tsalle, yana durowa, yana duka, yana haka, kace wannan ba addinin Annabi Muhammad yake ba, addinin wasu mutane yake yi. Amma wanda zai addinin Annabi Muhammad ba zai wannan ba. Addinin Annabi Muhammad addinin nutsatsun mutane ne. Wannan abun kunya ne ba kiristoci su ga wannan shine addinin ku. Wallahi wai ya su ga mutum ya zo yana haka, yana haka, ƙato ya kai ƙato kenan yana haka. Kaga exercise ɗinsa kawai yake, dama exercise ɗin yayi kila ya samu lada, amma wai sai ce addini yake da wannan. Kaga akwai rigima. Ko mutum ya zo ya daki bandirinsa, ya mori sahana iya sanana, wai ya ce kuma wai Allah yake bauta da wannan. Wasu ma dan hauka a cikin masallaci ɗakin Allah suke yin wannan. Kuma wai ya ce wannan shi ma addini ne. Kuma ba wanda zai ake jin haushi a duniya su ne wanda suka bayyana wannan cewa ba addini ba ne, to wannan su kuma abokanan gaba ne. Sai Allah wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. To yana daga cikin hikima ka zama Ahlus sunna, saboda duk hikima ma'anarta yana da alaka da hankali. Hikima ma'anarta yana da alaka da Qur'ani, hikima ma'anarta yana alaka da hadisin manzon Allah. To yana daga cikin hankali ka zama mai, yana daga cikin hikima ka zama Ahlus sunna. Yana daga cikin gabawa da mauta in ka ganka a cikin bid'a, to har yanzu baka da hankali. Wallahi duk wanda kaga yana cikin bid'a har yanzu hankalinsa ragagge ne. Da yana da lafiyayyen hankali zai gano a rayu akan tsarin manzon Allah fa shi kadai ne mafita. Duk wannan masifin da muke ciki yau a duniya wallahi sabawa annabi ne jawo shi. Kaf ɗinsa wallahi ajiye sunnan manzon Allah da aka yi ne shine mutane suke girban wannan bala'in da ake ciki. Amma da za a zo a ɗabbaka Qur'ani, a ɗabbaka sunna, wallahi an fita an gama. Ba ku sani ba, a duk wata sunna da zaka ɗabbaka wallahi sai kai nasara. Wani kwamandan yaƙi an taɓa fita yaƙi, sai ya ga mutanen da za su zo su yaƙe shi, malaman fiqh wasu sun kawo wannan, ya gansu suna da yawa, ya rasa yanda zai. Sai ya tuno cewa in fa aka ɗabbaka sunna annaba ana yin nasara. Duk wanda ya ɗabbaka sunna annabi sai ya nasara a rayuwarsa. Kawai sai ya kalli tsararrun kwamandojinsa babu yawa, yake kai kowa ya kalli asuwaki kawai ya goga asuwaki, kowa ya cire shi ya ciro ya gyara ya asuwaki. Kawai shikenan kwamandoji kowa ya dinga ciro shi, wannan ya ballo ya gyara kawai ya fara goga harshen. Ah, wayancan masu yawan nan da makamai sai suke hango wayannan musulman suna ta wanda suka ce kai yau za mu yaƙi da 'yan bala'i. Asuwaki ce ganye ma suke ci za su yi faɗa, ba ruwansu da abinci, sai suka tsorata. Fa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, Suka tsorata. Da aka zo aka gwabza yaƙi, tunda sun tsorata, sai waɗannan musulman suka yi nasara. Bayan sun yi nasara, sai wannan mayaƙan suka zawo wannan wajen kwamandan nasu, suka ce wayya aka yi abubuwa da kaga sun cakuɗe, ka ce kawai mu ciri asuwaki mu goga bakinmu. Ya ce wallahi ganowa nai, in dai an ɗabbaka sunna annabi ana nasara. Ya ce kuma a inda muke ban halarta wata sunna da za ta yi sauran ɗabbakawa ba kamar mi asuwaki. Kawai na ce kowa ya asuwaki, kuma shine muka yi nasara. Ba a ɗabbaka sunnar annabi a faɗi, amma in dai ka ɗabbaka biɗa, wallahi sai ka yi hasara a ƙarshen rayuwarka.